Kana da damar kai raka'a bibbiyu bibbiyu so 10, so 10 sha ai so 5. Raka'a nawa kenan? Raka'a 10, sai kai so 6 kenan, raka'a 12, sai kai raka'a 1 ta zamanto wutri, kai raka'a nawa? 13. Kuma zaka iya yin raka'a 8, biyu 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 biyu, so nawa kenan? So 4, sun tashi nawa? 8. Sai ka tashi ka kawo raka'a ta 1, kai Fatiha da sura, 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 sai ka zauna kai zaman tahiyya ka sallame. Ya tabbata manzon Allah yayi wannan sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Allah ya kara mana san annabin Allah. Watan kusan daga cikin akwai hikimar da ya samu manzon Allah yake yin wannan, saboda ita shari'ar musulunci abu ne wanda ana yi ne qadarut taqa, gurgurun ikonka, qadarul istita, yadda kake iya yi. Wala Allah wani shi yana da hamasar zai iya yin biyar, wani kuma in ka ce shi raka'a biyar ka bashi aiki bai yi, sai ka ce to ai biyu. Wani kuma masha Allah ran nan fa ya ci kaji, ya dabge daga exotic, ya kwanta lahiya lau, kuma aljihu ne da yauni, sai yana buƙatar ya gode ma Allah, sai in ya tsaya bibbin ma gajiya zashi, ya ce bari shi biyar kin gaba ɗaya. Ko kun baci karatu? Kada kuma kaji kana jin kasala sai kai bibikin ka, in kaji ma baka iya karanto suran ma ko fatiha ka karanta ta wadatar. So ake kadde ka kwanta baka yi ba. Ko kun fahimci karatun? Allah ya dacar da mu. To malamai suka ce hadisan Aisha radiyallahu anha wa ardaha sun zo sun samu saɓani a nan. An kawo wanda yake cewa yana yin bakwai, sannan kuma a hada tara, in aka ce bakwai kenan, bakwai hada wutiri kenan, raka'a shida da guda. Wani wurin kuma tara yake kenan, yayi takwas yayi, wani lokacin kuma 11, wani lokacin kuma 13, kamar da ya zo a wannan ruwayar. To sai dai ya zo a wata ruwaya da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka fitar cewa ma kana yazidu ala 11 raka'atan, manzo Allah sallallahu bai kasance yana ƙari ba akan raka'a 11. Wanda kuma ma galiban mu a irin qiyamul layl mu nan da tahajjudi, wasu masallacin daga za a yi raka'a 10 sha sha 14, 13, ai 12, sannan kuma aka wutiri. Amma dai galiban abun da yafi ƙarfin malu suka fi rinjayarwa shine ayi raka'a 10 ayi wutiri, ayi raka'a 10. Suka ce kuma a'a, in kana iya yin 20 su, saboda ba farilla bace, nafila ce, in nawa kake iya kai to za ka yi. Sai da abin da ake son, inji Ibn Taymiyyah yake cewa abin da ake so mutane su gane shi fa sallar dare ba yawan raka'o'i ba ne ake buƙata. Sallar dare ba numberkin raka'at ba su yawaita ake so, a'a, son ake tsayuwar ta tsawaita, tsawon ne ake so ba sallar ba. Ko kun fahimta? Ba kamar ba a ce kai raka'a kaza ba shine ake buƙata, a'a, son ake ka jima tsaye. Aka ce qiyamul layli, ba a ce salawatul layli ba. Tsayuwar dare ba sallar dare ba, tsayuwar dare ake ce. To in tsayuwar dare so ake ka tsaya tsaye tsayi abin nan, kai dogon tsayuwa. Shi yasa al-Imam Shafi alaihi rahmatullahi ta'ala, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya hada mu su a cikin aljanna. Shi fa daga cikin tsarin sallar dare bai huce raka'a biyu. Raka'a biyu yake malam Ali, Imam Shafi. Raka'a bin nan bi fa amma da yake yi, in ya dago tun daga farkon Bakara sai ya hizbi ya ci rabin Qur'ani. Raka'a farin rabin Qur'ani, raka'a ta biyu sai ya kammale. Shi duk dare sai ya sauke Alqur'ani mai girma cikin raka'a biyu. Kaga yayi wanda ya raka'a 100 ko ya karanta qul huwallahu da idza sha. So ake kai dogon tsayuwar saboda Allah yana son ya ga lokacin da kowa yake kwana kai kana tsaye. Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, nuna min abin da zani na shiga aljanna, dora ni akan abin da zani in na mutu ina yi da ikhlasi zan shiga aljanna. Annabi ce wasu aljanna kake buƙata? Ce ƙwarai da gaske. Annabi ce riƙe abu guda uku, ka dinga yin sallama duk kaga al'ummar musulmi, ka dinga gaida su, kuma ka dinga sadakar abinci, kuma ka dinga tashi cikin dare lokacin da kowa na kwana ka dinga yin sallah. Yace tadkhulul jannata bi salamin, kun shiga aljanna da abinci. Ashe mu fahimci cewa shi sallar dare Ba adadin raka'ati ba ne ake so, a'a, son ake tsawon sallar ka jima tsaye kana ganawa da Allah subhanahu wataala. Allah ka taimake mu akan wannan. Wallahi na ga ya muku, in kaga kanka kana tahi cikin dare kana sallah, na rantse maka da Allah, Allah na son ka da alkhairi, ka gode wa Allah subhanahu wataala. Wani ko miliyon kake aji masa bai iya tahi cikin dare, wallahi bai iyawa. Kuma abane fa wanda ba yin ka ba ne fa, yi ne na Allah, ganin damar Allah ne. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah ka sa da mu cikin wannan rabon, Allah ka sa da mu cikin wannan rabon. Su masu kiyamu ne, ko kiyama aka je fa, wallahi ko kiyama aka je daban ne, Allah zai ware su cikin al'umma, daban ne, daban ne. Kowa na kwana, kai kana tsaye kana bautawa Allah. Shi yasa manzon Allah yake cewa idanu guda biyu Allah yayi alkawalin ya haramta su akan wuta har abada, wuta ba za ta tabe su ba. Idanu guda biyu, idanu guda biyu, manzala ce ba su ba haɗuwa da wutar jahannama har abada. Duk idan da zai kwana yana gadin dukiyar musulmi da al'ummar musulmi, annabi ya ce ba shi ba shiga wuta har abada. Da kuma dukiyar da idanun da yake fashewa da kuka don jin tsoron Allah subhanahu wataala, musamman ma cikin dare lokacin da zai kebance ba shi kowa daga shi sai Allah subhanahu wataala. Shi fa ka tahi cikin dare ka zauna ka dibi laifinka kaza laihi ne, laifinka kaza laihi ne wa, ka fashe da kuka, shi kashi ibada ce. Wani fashi bai taba kuka ba, kawai sai ga dai na kuka, wai yana kuka, wai yana kuka, wai wani bai taba kuka bai ga yana kuka saboda jin tsoron Allah, imani ya rada sai ya fashe da kuka. Ya fa yanzu wata ranfa gidan nan da yake kwance a cikin sa, wannan matalakin da komi fa, wata ran za a waye gari duka ya bar shi, an kai cikin rami, daga shi sai aikin da ya aikata. Irin wannan tunanin kuma za Allah zai tada ka tsirara, ba riga, ba wando, ba kaciya, ba kaza, ba kaza, kuma za a tambaye ka sai ka ji ka fashe da kuka. Wani wallahi bai taba yi ba, gane yake kamar almara ce ake yi ba. Allah ya dacar da mu, Allah ya dacar da mu. Haka hadisi na babi na gaba jama'a shine babin da yake karantar da mu addu'ar da ake yi bayan sallah, saboda musulunci akwai tsari, ba a yarda ba kai abu ba a karantar da kai ba. Addini musulunci bai yarda ba, duk abin da zaka yi to dole so ake kai bisa karantar manzon Allah. In ko kai ba bisa karantar manzon Allah ba, da kai da wanda bai ba duk uwar su ɗaya. Ko mun fahimta? Yanzu misali, bari in baku misali. Aikin haji a wani wata ake ta aikin haji? Zulhijja. Wazo na wani wata? Rabiul Awwal ko? Sai ka ce a'a, yanzu Rabiul Awwal ne, bari mu je mu yi aikin haji. In kai aikin hajjin ka yayi? Eh, ka dai sai ka ce shinkafa kaza ka dawo, amma baka da aikin haji. Shikenan sai ce yanzu gaskiya to ana dan da za a shiga sanyi, za a shiga sanyi, bari ni in samu yi azumi na Ramadan kakin ya zaka ni na kare. Yayi bai ba, saboda an tsara lokacin komai musulunci tsare ne yake. Duk abin da kai ba bisa tsarin ba to kamar baka yi ba ne. Allah ya dacar da mu. Malace babu dhikru aqibis salah, babi da zai katar da mu addu'ar da ake yi bayan an sallame sallah, ya ake cewa, mi ake cewa kuma. Alhadith ar-rabi' wal 20 ba'da al-mi'a, hadisi na 124, ana Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas Allah ya kara musu yarda, anna raf'a as-sauti bizikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace daga sauti bayan sallar farilla ta hanyar ambatan Allah, yin akabarbari, abane wanda ake yi a zamanin manzon Allah. Ma'ana idan aka kare sallah a zamanin annabin Allah, to Allah daga sauti ne ana kabarbari. Yanzu ana karewa, kadibi tsarin musulunci fa, kana iya sallar sallama kace assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kace mi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kusa hikimar yin istighfarin, wala Allah cikin sallah kai abin da ba daidai ba, to idan kai istighfarin kuma sai Allah shi yahi maka. Aka ce kai ka dibi musulunci komai da maganin sa. Kai wata kila wani tunani zai zo maka, saboda dan annabi Adam zuciyar ba ta da tsoka ce ba kashi. Kana sallah sai ka tuno dazu ayi kui kaza, an yi kaza, an yi kaza. Duk da tunani a cikin sallah laifi ne. Ka dan yi wani abu bai kamata ba cikin sallah wanda bai kamata ba, to kana ila sai ka ce astaghfirullah, Allah na tuba, Allah ina neman ya sallace je an yahe maka, shikenan. To ya ce muna gane a zamanin Annabi sallam idan aka yi da sallah ana daga sauti da yin azkar, suna daga sauti wajen yin azkar. Yace qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce kuntu a'lam idza sarafu bidhalika idza sami'tuhu.
Yace ina gane an kare sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan da jimta sun daga sautin su. Saboda lokacin babu lasfilika, bala zaka ji lima ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. A'a, ya ce muna gano cewa an ƙida sallah a masallacin ma'aiki ne ta hanyar jin sautin sahabbai suna kabarbari, suna yin abin da suke na tasbihi. Mun bace a karatun kaga sunna ce ma a zamanin annabi cewa a dinga daga sauti a wajen mi, wajen ya ka yi da sallah dinga yin istighfari ami ana daga sauti. Wa fi lafazin, a wani lafazi yake cewa ma kunna na'rifu inqida'a salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa bitakbir. Yace ba ma gane an kare sallah a masallacin Annabi Musa habbai ni da sauran ire-ire na ba mu gane cewa an kare sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face ta hanyar kabarbara. Muka ji ana kabbara, ai cikin abin da ake karantarwa akwai ake yi akwai mi, akwai kabbara. Ana Allahu akbar 30 33, subhanallahi 33, walhamdulillahi 33. Mun ɓaci karatun ko? Masha Allah. To kaga wannan hadisi ya karantar da mu ashe ba laifi in muka yi da sallah a masallaci gaba ɗaya mu yi iskar, mu yi askar tare, ya tabbata a sunna. Gaba ɗaya aka ida, ana ida sallama alibaiti assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, gaba ɗaya masallacin za a iya karɓa astaghfirullah, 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 allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah, lahun ni'matu wa lahul fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illa Allah, mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. A masallaci za a yi gaba ɗaya tare, za a yi tasbihi tare, duka ya tabbata a sunnar annabi sallallahu saboda sahabbai su yi manzon Allah bai hana su ba, kuma aikin da sahabbai za su yi annabi bai hana su ba, ya dullu ala istihbabihi, cewa wannan abun babu laifi a ciki. Mun bace karatun ko? Kaga yanzu aski ana yi. Na'am, yanzu ba a yi ko? To Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan mun guje ma sunnoni. Kuka sai yanzu fa musamman ma nan tawo sunna arme da aka makale ba. Duk wasu sunnoni mun kaurace musu, babbar sunna da muka riko akan ta sunna aure kawai. Dare aure da ce sunna ce, sunna ce, sunna ce, amma duk wayancan ba sunnoni ba ne, duk an rubuta su. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya samu wanye lafiya. Malati alhadisul khamis wala 20 ba'da al-mi'a, hadisi na 125, an Warrad maula al-Mughira, an samu daga Warrad maula al-Mughira, wanda al-Mughira ya intar yaron bawon Mughira bin Shu'ba, qala ya ce wa amla alayya Mughiratu bin Shu'bah fi kitabin ila Muawiya. Wata rana Mughira dan Shu'ba ya rubuta min littafi, ya ce in kai wa Muawiya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabbas a cikin abin da ya rubuta manzon Allah sallallahu kana ya kasance ya kulu yana cewa fi duburi kulli salatin, a ƙarshen a bayan kowace sallah, bayan kowace sallah maktubatin ta farilla, fi duburi kulli salatin maktuba, a bayan kowace sallar farilla, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Yace manzon Allah yana karanta wannan addu'a in ya ida sallah yana cewa la ilaha illallah, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala, wahdahu, shi shi kare yake, bature ce unique, baya da abokin tarayya, la sharika lahu, ba wanda yake tarayya da Allah a cikin mulkinsa da sunayensa da kuma ayyukansa, lahul mulku, shine hannunsa da hannunsa mulki yake, shine mai mulkin kowa da komi, walahul hamdu, kuma shine wanda ya cancanta da godewa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah akan komi mai iko ne. Jama'a baka ba ne, Allah akan komi mai iko ne. Sai da cewa Allahumma la mani'a lima a'tita, ya ce ya Allah ba wanda yake iya bayarwa ga wanda ka hana ba, duk wanda ka hana masa kace ba za ka bashi ba, ba wanda ya isa ya bashi. Kun ba ci karatun?
Wannan tsantsar tauhidi kenan. Kai na cewa duk abin da Allah ya ce ba za ka samu ba, to ba wanda ya sai ya baka shi. Haka ne jama'a, in Allah ya ce ba za ka samu ba, to in an taru gaba ya aka ce muka ce sai ka same shi, to aikin banza muke, muna walda kanmu ne. Kai fatan Allah ya ce za ka samu shi ne kawai. To Allahumma la mani'a lima a'taita, ya Allah ba wanda yake bayarwa yake ba wanda kai ka hana ma, duk wanda ka hana masa kuma ka kaddara ba za ya samu ba, to ba wanda ya isa ya bashi. Wala mu'tiya, Allahumma la mani'a lima a'taita, ya Allah babu wanda ya isa ya hana ma wanda ka baiwa, wanda duk ka baiwa kai Allah, to ba wanda ya isa ya hana masa. Allah in ka baiwa mutum kace sai yayi, to duk duniya ya an taro kace ba shi ba, aikin banza ne. In Allah ya baka, in Allah ya baka, to an kare, ba wanda ya isa ya hana maka wannan abun. Jama'a mun fahimta? Yanzu mu ɗauki misali na hankali. Ko cikin mafalki ba taɓa mafalki ba, ko cikin mafalki ba taɓa mafalki mu cewa Tchiani zai shugabancin Niger, ko a mafalki ba haka ba ne, ko a mahalki ba taɓa mafalkin ba cewa a irin wannan lokacin da Abdurrahman Tchiani zai shugabancin Niger, ba taɓa ba, ba taɓa kawo wannan ba cikin kai, ba haka ba ne. Amma da Allah ya kaddara ya rubuta a Lauhil Mahfuz cewa sai ya shugabanci ƙasar, da Allah ya shugabanta ko shugabanta ba, an kare. Allah ne ya ce sai yayi, da haka in ka ce ba zai yi ba, kana fada ne wa da shi Allah, saboda shi Allah shine ya ce sai yayi. Shi yasa mu a kida ta mu ta Ahlus sunna ba mu fada da shugaba kowane iri ne. Idan Allah ya dora wani akan mu shugabanci, to kawai sam'an wa ta'atan, mun san ba yin shi ba ne, wallahi ba shi ke ba kansa ba. Dan wallahi alazim ina rantse muku da Allah, da mutun ke baiwa kansa shugabanci ko da tintini hamma ya shugabancin Niger wallahi. Da mutun yana baiwa kansa, saboda tun da kafa, tun daga independence, tun Diori ake mulki da shi. Tun Diori ake mulki da shi. Lokacin kun taka aka jayo su aka sanya, tun wannan lokacin har yanzu ana damawa. Ya ta neman Allah bai kaddara ba, ya so abin Allah bai yarda ba. Inda Allah ya ce kuma kai ta saka awaye gari ko kun so ko ba so, sai Allah ce shine shugaba. Yanzu ka ɗauki siyasa da aka yi a wancan a 2021, ya cikin su kansu ƴan tarayyan ba so da Bazoum kin ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma da Allah ya kaddara sai ya shugabanci Niger na shekara 3, kuma sai aka yi, kuma sai to fi'lu madi kana, abun ya rage ya huce. Haka al'amarin Allah yake a rayuwa. Duk abun da kaga ka samu fa, kakka sa dubara kace Allah ne ya kaddara sai ka samu, dan dubara ka bata baiwa kanka, bata baka. Dubaran mutum bata bashi. Allah ya samu wanye lafiya. To wala mu'tiya lima manata, kuma ba wanda sai ya baiwa wanda kai ka hana sa. Wala yanfa'u zal jaddu minkal jadd. Sannan kuma ma'abuci wadata baya iya amfanar da kai Allah subhanahu wataala da wani abu. Duk wani mai wata wadata a duniya, ta mulki ko ta karatu ko ta mitete, ba zai iya wadatar da Allah, ba zai iya ma Allah wani abu ba, ba zai iya wadatar da Allah da ya amfani Allah da wani abu ba, da wannan abun nashi. A'a, dama in kai kanka ne kai wa, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Dan kai sallah baka ƙara Allah da komi, kuma baka rage Allah da komi. Dan kai kaje aikin haji baka ƙara Allah da komi, baka rage Allah da komi. Kai zakka baka rage Allah da komi, baka ƙara Allah da komi. Ko kun fahimta? Shi Allah ba abin da zaka ƙara shi, saboda ko kayin ko baka yi ba akwai masu yi wa Allah subhanahu wataala. Lokacin da annabin Allah ya je akai Isra'i da shi da Mi'raji, da ya je sama, da ya gada da Annabi Ibrahim, sai ce na gansa a jingine da Baitul Ma'mur, yana jingine da Baitul Ma'mur. Yace Baitul Ma'mur wani gida ne, wani daki ne da yake seti, yake tsakiyar sama, yake seti da ɗakin Ka'aba. Kasan Ka'aba ta tsakiyar duniya. Ka'aba, ɗakin Ka'aba shine tsakiyar duniya. Yace kullun a kullun mala'ika 70,000 ke shiga cikin wannan ɗaki suna wa Allah ibada. Kullun turar da Allah ya halitta sama da ƙasa, kullun sai mala'ika 70,000 sun shiga, kuma duk wanda ya shiga ba zai ƙara shiga sai an tashi kiyama ba. Duk wanda ya shiga sai an tashi kiyama ba dawo turkin shi ba. Kullun shiga suke ta yi 70,000 shekarar duniya nawa? Kullun 70,000 ke shiga. Shi za a ce Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika Illa hu, ba wanda ya sa adadin rundunar Allah subhanahu wa ta'ala sai shi. Kuma aje wannan ma aje mala'iku, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbika. Duk wani abu a duniya ya Allah tasbihi, rago na wa Allah tasbihi, jaki haka, kari haka, kowace dabba tana wa Allah tasbihi. Duk wani ice a duniya yana wa Allah tasbihi. Dan kai mi zaka ƙara Allah da shi? In ba kai mi zaka rage Allah da shi? In kai amfanin kanka ne, in ba kai ba kuma jiki magayi, shikenan kawai. Allah ya dacar da mu. A wannan hadisi ɗan uwa, a gurguje, ana son mu dinga yin wannan addu'ar, sunna ce muakkada, tunda manzon Allah yana yi, mu dinga yi a bayan kowace sallah. Sannan kuma yana karantar da mu tsantsar tauhidi. Kuma wannan ake son kowa ya sa a ransa, in ka samu Allah, in ka rasa Allah subhanahu wataala. Wannan aqida wannan ne muka rasa cikin mutane fa yanzu. Yanzu fa kai gane yake hawa wani gane yake kai wani ne hana samun wani abu. Wallahi ku ji da kyau, duk wanda yake tunanin wani abu da yake nema a duniya wane ya hana ka samu shi ko, to alama ta cewa kai imaninka da Allah bai cika ba. Dai in kai da Allah ne ke yi, to baka tunanin wani zai iyawa. Ka gane cewa fa shi Allah in ya tashi zata da al'amarin shi haka yake, inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun. Da Allah yake so ya ka ƙarshen gwamnatin Fir'auna, ya Allah yayi, sai Allah ya sanya aka aihi Annabi Musa a lokacin da ake yanke jarirai, kuma ya tashi a gidan Fir'auna, ya girma a hannunsa, ya rene sa, ya masa komi. Kuma sai zamanto Allah sai ya kaddara ta hannun Annabi Musa za a kawo ƙarshen mulkin Fir'auna. Kai wannan bai sai ka gano cewa Allah shine ke yi. Allah ya datar da mu. Hadisi na gaba, hadisi na 126. An Sumiyu maula Abi Bakr Abdurrahman bin Haris bin Hisham an Abi Salih as-Samman an Abi Hurairah, daga Aba Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Yace anna fuqara al-muhajirin, wasu daga cikin talakawan mutanen Makka, ataw Rasulullahi, sun zo gun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah. Talakawa ne suka zo wajen manzon Allah, suka ce ya ma'aikin Allah, zahaba ahlud dusuri bil darajatil ula. Suka ce masu kuɗi sun tafi da daraja, lada mai girma, sun samu wani matsayi wajen Allah mai girman gaske. Sai annabi ya tambaye su, qala wan na'imul muqim, suka ce da kuma jin daɗi dawwamamme. Annabi ya ce da su ma zaka mi ya faru, menene ya faru kuma? Qalu, suka ce yusalluna kama nusalli. Suka ce annabin Allah, sallah gade guda biyar da su muke yin ta, ayi azhar da su, ayi la'asar da su, ayi magariba da su, ayi lisha da su, ayi subahin da su. Wa yasumuna kama nasumu, kuma azumin nan dai da su muke, duk in Ramadan ya zo muna yi suna yi, in nafila na muna yi suna yi. Wa yatasaddaquna wala natasaddaqu, amma kuma annabin Allah suna ciyarwa, suna taimakawa da dukiyar da Allah ya ba su, mu kuma Allah bai ba mu ba. Wa yu'tiquna wala nu'tiq, suna intarwa, su sai bawa su intar da shi, mu kuma ba ma da halin sayan bawa, balatana mu intar da shi. Faqala, sai annabin Allah ya ce, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa afala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum? Ashe ba na nuna muku abin da za ku riski wanda suka gabace ku, wanda suka zarce ku, sai ku iske su. Wa'annan masu kuɗin da suke wa'annan ababen da ku ba ku yi, ba zan karantar da ku ba abin da in kuka yi za ku samu irin ladar da suke samu. Wa tusbiquna man ba'dakum, kuma ku huce wanda suke bayan ku. Wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sana'tum, kuma ba wanda zai zo gaban Allah da lada irin taku sai wanda ya irin abin da kuka aikata. Wanda ke gaban ku kucin masa, wanda kuka bari baya ya zama a baya gare ku kuma. Sannan kuma a je kiyama ba wanda zai zo da lada irin taku sai wanda yayi abin da kuka yi. Qalu, sai suka ce bala ya Rasulullah, annabin Allah, a gai mu da bar maza, muna buƙatar mu ji wannan abun. Qala, sai annabin Allah ya ce tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubra kulli salatin 33 marra. Abinda za shi sa ku tserewa masu kuɗi da abin da kuke yi na suke yi na ciyarwa da intarwa da mawace ce, Kuma a zo gaban Allah ba wanda zai zo da lada irin taku sai wanda ya irin abin da kuka yi, shine ku dinga yin tasbihi, ku ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 bayan kowace sallar farilla. In kuka yi wannan kuka riƙe duk farilla kuna yi har kuka mutu kuna yin wannan, to gaban Allah ku ne masu matsayi mai girma, inji annabin Allah. To bar ku ji abin da ya faru. Qala Abu Salih, sai Abu Salih yake cewa faraja fuqara'ul muhajirin. Lokacin da annabi ya faɗi wannan fatawar fa, masu kuɗi su ma sun ji wannan, to bari su za a yi yomi ake ta nema, ba aljanna bace, kuma ga hanyar samu aljanna sai kai wasa da ita. Sai su ma suka riƙe suka tayi. Da aka da talaka wanda masu kuɗin kowa sai riƙe na tayi. Sai talakawa suka ƙara dawowa wajen manzon Allah suka ce ya rasulullah, sami'a ikhwanuna ahlul amwal bima fa'alna fa fa'alu mithlahu. Suka ce annabin Allah, masu kuɗi da mun kasa gane musu, dan abin da aka ba mu yi mu dan samu mu gurgusa gaban Allah, shi ma su riƙe suna tayi. Sun ji abin da ka karanta da mu, su ma yanzu fa ba sa wasa suna tayi. Qala, sai manzo Allah yake cewa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Sai ku yi haƙuri, haka Allah ya ga dama. Wannan falala ce daga Allah. Allah na bala falasa da wanda ya ga dama. Ba abin da ya kamace ku sai ku yi haƙuri. Eh, haka Allah ya kaddara. Akwai wanda kawai wallahi sai daga kalle sa. In ka san da ya huɗu ya yi karhin ka. Ko ba ka ba ne? Gashi fa ciyarwa bai wasa, kuma azumin Litinin da Alhamis bai wa, kuma ya tashi cikin dare. Shi mai kuɗi ne. Ga azumin Litinin yana yi, yana Alhamis, kuma ya ciyar, sannan kuma cikin dare ya tashi. Kai kuma baka ciyarwan, baka azumin Litinin da Alhamis, kuma baka tashi cikin daren. Ai dole kai kallon sai a kiyama. Shi yasa ai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda cikin al'ummar annabi kaf shine mutum na farin da zai fara shiga aljanna. Haka manzon Allah ya ce, ya ce ina shiga aljanna, wanda zai fara shiga aljanna cikin al'ummata Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Allah ya kara masa yarda. Ai Abubakar kaga dai kiyam ba sai an ci magana kiyamul layli ba. Umar dan Khattab ya ce shi saboda kuka ma in yana sallah kuka ke hana shi cikin dare, ba kamar jin abin da yake faɗa. Sai ya ɗauko aya sai ya jara ta bayanin huta, kawai sai kaga ya fashe da kuka. Wannan shesheka ta hana masa karatu. Kuma azumi dai an taba zawwa, manzon Allah yake cewa sahabbai, waye tashi da azumi, waye ya je ganin marar lafiya, waye kaza, waye kaza. Cikin sahabbai gaba ɗaya annabi ya raso wasu abubuwa guda kusan biyar, ba wanda yayi. Sai Abubakar sai ya ce ni ya annabin Allah. Ne ce ba wanda zai hada da wannan alkhairin face mai imani a wajen Allah subhanahu wataala. Umar dan Khattab, an taba samu wata tsohuwa a garin Madina da mijinta ya rasu kuma ƴaƴanta aka kashe su wajen yaƙi. Daga ta tsuwa tana ƙarshen gari, kullum Abubakar zai zo gidanta fa, duk da kasancewa shi babban sahabin annabin Allah, zai tattako ya zo gidanta da abinci, ya kawo mata abinci, ya share mata gida, ya gyara mata shimfiɗa, ya bata abincin ta ci da hannunsa take ci, sannan kuma ya koma, kuma ba wanda ke ganin sa. In ya Umar ya zo sai ta ce ai dan danta yayi mata, ya ce ka, ya ce wallahi sai na gano mai wannan aikin alkhairi, zan gano mai wannan aikin alkhairin. Wasaran ya zo ya labe a ice, sai ga Abubakar Siddiq ya rihe kansa da wani bargo, sai duro masa, ya ce wallahi sai na gano wannan ne. Yana buɗe wasu sai ga Abubakar, ya ce kai yanzu Abubakar ma wannan ma ba a bari mu dan samu ladar, ko ina ka tare, ko ina kun tare, ko ina ku ne kun yaki da annabi, kun yi kaza, mu ba ma dan bari mu dan samu. Ai shi yasa duk duniya kam in ka bibi alqur'ani tun daga Bakar hannasi, ba wanda Allah ya kira ya ce abokin manzon Allah ne sai Abubakar Siddiq. Allah ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Allah ce lokacin da yake cewa sahibihi abokinsa, Allah ma ya yarda Abubakar abokin manzon Allah ne. Allah ya hada mu su cikin aljanna. Haka wasu sai dai kai haƙuri kawai. Sai annabi ce ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadl azim. Qala Summi, lokaci sallah yayi? Qala abu lokaci yayi da To ai da mun ida wannan hadisin ko sai ya zama to mun tashi sabon babi. Ku haƙuri. Fa haddathtu ba'da ahli bi hadha alhadith, ya ce sai na baiwa iyali na sauran ƴan uwa wannan labarin. Fa qala, sai ce wahamta, inna ma qala tusabbihu Allah 33 wa tukabbiru Allah 33 wa tahmadu Allah 33. Yace wahamta, kai wahami ne, ka dan samu wahami. Abinda ya fada cewa tusabbihu Allah, can abin da ya ce tusabbihuna ko ya ce tusabbihuna, sai ya ce ya gyara masa, ya ce ai tusabbihu Allah, duka dai ma'anar guda ce. Kawai Allah tasbihi 33, 33, kace subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kuma ana yi ne da ɗan yatsa, kana bibiyar yatsunka ne, yatsunka 15 ne. In ka tafi ka dawo kai 30, sai ka ƙara da 3, 33 kenan. Kai tahmidi alhamdulillah, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, sai ka cika la ilaha illallah na 100 wadda wata ruwaya ta zo ta al-Imam Ahmad ce mun banta ba, Allah ya dacar da mu. Faraja'tu ila Abi Salih fa zakartu lahu, fa qala Allahu akbar wa subhanallah walhamdulillah hatta tablugh min jami'ihinna 33. Yace dai duka dai ma'anar guda ce, Allahu akbar, subhanallahi da kuma alhamdulillah, kowanne kai 33 uku, kaga kai 90 da nawa kenan? 99. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abinda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna ƙara tawassul da sunayen Allah Al-Hayyu Al-Qayyum, bukatu na alkhairi Allah subhanahu wataala ya biya muna. Duk abin da muke ji ma tsoro, Allah subhanahu wataala ya amintar da mu da shi. Wannan ƙasar ta muna ƙara addu'a ta alkhairi gare ta, Allah ya zama da mu lafiya, Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ya Allah, ka sanya alkhairi a rayuwarmu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.